Sato kasa katsin da ke tsakanin jarumi Mustapha Naburaska da Rarara, wanda ta kai ga Nabaraskan ya zagi uwar Rarara. A wasu tattaunawa biyu da shafin DW Hausa suke da mawaƙi da jarumin, shi Naburaska ya bayyana dalilin fusatarsa akan Rararan.
A wannan abun kamar ya zamanto akwai cin fuska, ƙasƙanci da kuma raini. Menene raini? A jihar Kano Allah ya yi maka ɗimbin arziki, farin jini, ɗaukaka, ya yi maka kima da martaba, ma'ana Rarara kenan. A yau kuma an waye gari, abin da ya ba mu mamaki shine, duk da ba zai ba mu mamaki ba, duk mun san wane ne shi, shikenan a jihar ka sai mu ji wanda ya zama shine ɗan takarar gwamna ka fito kana tallata shi. Mu a jihar mu, jihar Kano, wanda ya zama shine ɗan takarar gwamna ka ce ba za ka yi shi ba, babu laifin zaune, babu na tsaye, bai taka maka ba, bai zubar maka ba. Hasali ma mutumin nan ɗan takarar gwamnan jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, kamulin mutum ne mai kima da mutunci da martaba, wanda kuma babu ƙarya, babu son zuciya, bai taɓa faɗa da kowa ba a siyasance zahiri da muka sani. Sannan a ce wai ba za ka yi shi ba, kuma sai muga kana yin wancan mutumin, bayan ni da shi, ni da Rarara, ya gaya mun ba zai taɓa yin duk kwaraɗa ba, baya yin sa. Kuma abin mamaki, wai sai gashi yau ya yi masa waƙa kuma ya sa Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Injiniya Muntari Sagir Malumfashin nan yau idan shi ya ɗauki nauyin wannan waƙar, kaga kenan duk ɗaya ci arzikin Injiniya Muntari Sagir Malumfashi. Me ya hana duk irin alkhairan da gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ma da ɗaukar hannunka da ya tallata ka gurin masu kima da mutunci, gurin duk wasu manya na gwamnatin jiha zuwa gwamnatin tarayya, aka kuma samu alkhairi daidai gwargwado, amma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya kasa cin arzikin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje? Kuma idan ba wannan ba, wani bawan Allah da ya fi riƙe shi, ya fi kyautata masa, suka fi mu'amala ta mutunci, shine Alhaji mai girma Murtala Sule Galadima Garo. Murtala Sule Garo nan babu irin gudunmawar rayuwa da bai baka ba. Idan baka yi dan kowa ba, baka yi dan Murtala Sule Garo ba. Ni na san irin alkhairan da gwamnatin jihar Kano ta yi masa, na san irin alkhairan da iyalan mai girma gwamnan jihar Kano suka yi wa wannan mawaƙi Rarara, na san irin alkhairan da mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi wa Rarara. Kai kwa mai girma gwamna, wani irin laifi ya ma, in ma ya yi ma laifin da ba za ka iya masa kara ya ci arziki ba? Ba na dage lalle wai sai ya yi ɗan takarar gwamnan jihar Kano ba, ai yana da zaɓinsa, amma me yasa ba zai ci arzikin wa'annan bayan Allah? Amma dai ya sani wannan abin da ya tafka tafka ce, ba laifi aka yi masa ba. Kuma duniya ta shaida, ku kanku 'yan jarida ku shaida, mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi wa Rarara laifi ba, bai kori Rarara ba, bai ce Rarara kar ya ƙara zuwa gurinsa ba. Rarara bai je ya ce yana son ganin mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai samu dama ba. Mai girma gwamnan jihar Kano bai taɓa cewa in Rarara ya zo guri na, jami'an tsaro na ko ma'aikata na ko mutane na, kar ku ɓoye ni, ku bashi dama izo i gani. Hasali duk sanda Rarara yake son ya ga gwamna, yana zuwa ya gansa direct. Kai ta wani ɓangaren ma a gwamnatin, ina in har wani lokacin mai girma gwamna ayyuka sun masa yawa, ni kaina ba zan je in ga gwamna direct ba, sai na kamo Rarara mun tafi tare mun je mun ga gwamnan nan. Domin shi Rararan nan ba abokina ne, amini na ne kud da kud. Duk wani wanda zai zo i baka labarinsa sai dai ya biyo bayan mu, kowane ne ya san mu, mun san shi, mun san abin da zai iya, ya san abin da za mu iya. Kullum mu muna kallon halacci.
Yayin da aka zanta da Rarara, shi kuma cewa yayi.
Duk wani a Kano wanda zai ce zai yaƙe ni ko zai zagan ko zai soke ni, to ba mai goyon bayan Ganduje ba ne. Duk mai goyon bayan Ganduje kare ni zai yi. Saboda na gaya maka tsawon mu a yanzu in kai abin tun lokacin da muka tawo wannan darbawar, duk rigimar da ake ciki, mu ɗin nan mu muke yin tsini, mu miƙe, mu tsagalgale, mu ba da jikinmu, mu ba da lokacinmu, mu ba da rayuwarmu, mu kare gwamna. Saboda idan ka ce za ka yi soke ni don ka kauda ni, ko ka ce za ka jefe ni don in faɗo, ko ka ce za ka rungume ni don risina, to yana ganin ba wannan ba wasu ƙaunar gwamna ba ne. Don duk mai ƙaunar gwamna kare ni zai a wannan hidimar. Saboda na gaya maka kamar me ake cewa toluwa ce, toluwan nan miƙewa ta sama, akwai kuma wanda suke ƙasa. Saboda ka inda wanda yake ƙasa zai ce zai riƙa sukar Filoli guda biyu ko kuma guda uku, ya riƙa sukan ɗaya a ciki. To ya ga bai san inda ɗaya za ta faɗo ba, sun za ta faɗo, kila ma ta faɗo kan shi, kila kuma ta faɗa kan gwamna. Saboda ainihi dai kaga ina sama ba zan kalli ƙasa ba. Duk wani mai cece ku ce ko ta mai magana ka gani ba layi na ba ne, ni ban saurare shi ba. Duk wani mai cece ku ce da wani abu da wani mai magana ko mawaki, yanzu ya za a yi mawaki ya waƙa ya ce zai soke ni kuma in kalle shi, kaga ani ni na koma baya, kaga ne? Ko kuma wani mai magana ko kuma wani wanda yake da adawa da kai ko hasada ya zo ya zuba wasu maganganu ko ya wasu maganganu na ɓatanci akan ka, kuma ka ce za ka kalle shi a matsayin wannan ya tunta ka dube shi, kaga ai na dubo ƙasa kenan, ni da nake sama kenan, ni da nake sama. To ina ganin wanda suke wannan gaskiya ba wai in ka ce magoya bayan Ganduje, to ina ganin ka saba lamba a wannan hidima. Wannan da ina ganin ka san mai neman abinci, idan yana neman abinci ba duk inda aka zo wani baya iya haƙuri, wa halalin ne wa haramun. To amma ni dai ina ganin duk wani mai ƙaunar Ganduje, to idan an taɓa ni kamata ya kafin ma gwamna ya ce ya taimake ni, to kamata ya kare ni. Saboda ni kullum a cikin hidimar ta ina zan tara gwamna, ta ina zan ƙara mai kwaba, ta ina zan ƙara wannan nake yi. To kaga in an ce wanda yake ƙasa zai taɓa ni, ina magana ƙauna. Ina ganin wayannan gaskiya su dai suna harba ruwan baban su ne, wanda ba zan yi mamaki ba. Na gaya maka a jikin Ganduje akwai wanda ba san tunda ni na ina ta maka gashi a cikin mawaka ana samun mawaka wanda suke cewa ina ne fili na yake, ina ne gida na yake, aje a ƙwace. Ka gane? Ina ne nake da gida, ina nake da gida a rushe, ina nake da gida. Mawaka ne suke wannan mitin din. Wasu mawaka biyu suka haɗu suna mitin wai ina ne nake da gida ko ina nake da fili aje a ƙwace. Kaga wannan ganganci ne.
A yanzu dai tun bayan faruwar wannan abu sai wallafa bidiyon Nabraskan ake yi na baya da yake cin zarafin Gandujen da mataimakinsa da sauran makusantansu a yayin da yake tafiyar Kwankwasiyya, wanda a yanzu kuma ake jin yana yaban su ba wani mai mutunci sai su.
Da haka duk mutumin da ya zama ɓarawo a cikin al'umma ba za mu yi shi ba, kuma za mu gaya wa Allah wallahi rabin su jahilai ne, rabin wa duk wanda ya ce inda tsiya da tsiya tsiya, to da tsiya da tsiya tsiya daga gunsa ta fito, arziki da arziki da arziki da al'umma daga gurin mu suka fito.
Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, a yau jami'an tsaro su danƙe ka su saka a mota, kana roƙon su dan girman Allah su buɗe ka ka fita dan kayi ta'annati kayi barna. Wannan abun baƙin ciki ne, abu ne wanda ba jihar Kano kaɗai za a zaga ba, arewacin Najeriya ma za a zaga. Za a ce muna da shugabanni daƙiƙai jahilai wanda ba su san me suke yi ba. Me yasa muke da ɗabi'a, wasu suke da ɗabi'a, ko wani yake da ɗabi'a irin ta dabbobi da tinkiyoyi ne?
Your Excellency, wai yanzu Your Excellency, me za ka iya cewa game da wannan zaɓe da
Sani a matsayina yau a jihar Kano, a matsayina yau na tsohon gwamnan jihar Kano, Excellency Mustapha Naburaska, al'umma ku sani an gama an yi kurkus, mutum 146 ne akan injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. A cikin mutum 146 babu mutumin da ya kawo akwatinsa, babu wanda ya kawo akwatinsa. Ana cewa wani dattijan buri ka ci banza yana.
Shegiya dala, dala 'yar iska, dala mai sa mutum ya take laifinsa ya ɗora wani. Kuɗin Najeriya kenan. Kai dala, idan muka waiwaya baya muka duba baya can lokacin da Mustapha Naburaska yake jam'iyyar Kwankwasiyya, babu irin cin mutunci, babu irin yaga rigar da ba su yi wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Amma yanzu da yake ya shaƙi dala, ya shaƙi irin dalolin da aka sata aka bashi, yanzu kuma yake kare Ganduje, yake zagin wanda duk yake zagin Ganduje. Naira kenan. Mulkin Najeriya bai ba. Idan ka ɗauki mulkin Najeriya, ɗaukar shi za ka yi tamkar shirin fim ne. Haka mulkin Najeriya yake. Tamkar yanzu wani sabon series ne muka shigo cikin wani yanayin ƙangi. To Allah ya fitar da mu gaba ɗayan mu. Najeriya uwar mu.
Mahassada
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Mazambata
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Masharrata
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Magulmata
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Maƙetata
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Kuma yau da Zamfarawa masharrata, ba za ku hana kago ya kai gaci ba.
Kuma hasada.
Ba za ku yi nasara ga kainuwa ba.
Matawalle.
Wanda Allah ya dasa wa Zamfarawa. Ali Akili ya ce a faɗa wa Zamfarawa, Matawalla shi ya zamto waraka ga dalla.